أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a kuma wannan rana wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi amfani da wannan dama don haskawa wasu daga cikin Wahabiyawa a irin hatsari da irin rauni da tafarkinsu yake kai na Wahabiyanci da Salafiyanci da Taimiyanci da sauransu, wanda alhamdulillahi kullum muna amfani da wannan dama muna nuna musu irin kusakuran da manhajarsu da aƙidarsu da ƙungiyarsu ta Wahabiyanci take kai, ba don komai ba domin muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kubuto da su daga cikin tarkon shaiɗan da ya kama su ta hanyar malaminsu Ibnu Taimiyya. Sannan kuma ya zamana musulman da ba su riga sun shiga cikin wannan tafiya na Wahabiyanci ba, to su wa kansu gargaɗi da lura da abin da ya samu su Wahabiyawan na samun gurguntaka a cikin aƙidarsu, kar su bi su. Hakikatan Allah ya gani, duk lokacin da muka fito muna tattauna irin wannan maudu'i akan Wahabiyanci, ba daɗi muke ji ba, amma illa iyaka so muke mu nusar da su, mu gwada musu haƙiƙanin irin illar da take cikin tafiyarsu na Wahabiyawa, domin su faɗaka su gane haƙiƙanin menene lamarin. So da yawa idan an fito an yi magana irin haka, sukan fito su ce wallahi sharri ake musu, ƙarya ake musu, ƙage ake musu, abin da aka faɗa ba haka ba ne. Tare da cewa alhamdulillahi duk abin da ake faɗa yana cikin littafi, yana cikin littafi. Babu abin da za mu faɗa face wannan abin yana cikin littafinsu, sai mun karanto daga littafinsu, wa shahida shahidun min ahliha muke musu. To wannan takaitaccen karatu da zan yi, wanda nake burin su Wahabiya na farko su buɗe ƙirjinsu su kuma fahimce mu. Yawwa, gyara kayanka bai zamanto sauke mu raba ba. Idan ka ji wani abu da bai yi maka daɗi a ciki ba, to ka dubi gaskiyan da aka faɗa maka ka gyara. Gurin da kake ganin kuma kai tsakaninka da Allah har zuciyanka kana ganin ka gamsu, ka yadda ka je wa Allah da wannan lamarin, to shikenan, kaga za ka riƙe wannan ruwanka. Amma mu dai namu iyarwa ne, yawwa, namu iyarwa ne. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sannan kuma wata tana cewa lasta alaihim bi musaitir. Ba turo mu mu takura wa wani ba wahabi mu ce dole sai ya bar wahabiyancinsa ba. Iyakan namu mu gwada mai illar da take cikin wahabiyanci da kuma sare sarin da idan bai yi a hankali ba zai rasa imaninsa, zai rasa imani. Domin wahabiyanci guba ne. Wahabiyanci yahudancin cikin musulunci kenan. Wahabiyanci yahudancin cikin musulunci. Da aka wahabiya, ku kwantar da hankalinku, ku nutsu, hankalinku ya dawo jikinku. Ga abubuwa wanda idan an zo an faɗa sukan ce wallahi mu ba haka muke ba, sharri ake mana, ƙarya ne. To duk wani wanda da su Wahabiya wanda wani mai sauraron mu kowa ya ji, ga abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar da su za ka dinga auna kowane bawahabiye mujassimi, kowane bakawarije. In ya ce maka shi ba bawahabiye ba ne, ba bakawarije ba ne, ba kaza ba ne, akwai abubuwa biyar ka lura ka gani. Waɗannan su ne five pillars principles da Ibnu Taimiyya ya gina Wahabiyawa mabiyansa a kai, ya gina Wahabiyawa mabiyansa a kai. Duk wani bawahabiye in dai ya cika bawahabiye, wallahi tallahi sai ka same shi ya haɗa biyar ɗin nan. Rukunan wahabiyanci ne cur, ga su guda biyar.
Rukunan wahabiyanci ne cur zaka gansu, ga su guda biyar. Don haka kowa ya lura, abin nan da za mu faɗa ba sharri ba ƙage, su sun san haka ne wallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, sun sani, ba ragi ba ƙari, sun san abin nan haka yake. Waɗannan waɗansu abubuwa ne guda biyar, rukunan wahabiyanci guda biyar, waɗanda aka gina, Ibnu Taymiyya ya gina wahabiyawa mabiyansa a kai, wanda da shi zaka gane su, simar su ce kawai, ko kai mai ido ne ko mara ido ne. In an ce maka meye alamun wahabiyanci, to ka ce sun gina akan abu guda biyar. Sun gina akan abu guda biyar. Waɗannan abu biyar ɗin su ne pillars, five pillars na wahabiyawa, alƙawa'idul khams na wahabiyawa. Abu na farko su ne, abu na farko shine duk bawabiye, in dai bawabiye ne, rukuninsa na farko shine at-tajsim. At-tajsim, eh, at-tajsim. Me ma'anan at-tajsim? Yi wa Allah jiki, mai da Allah tabaraka wa ta'ala mutum, mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki, mai da Allah tabaraka wa ta'ala halitta daga cikin halittunsa, yi wa Allah guri, mai da shi yana zaune akan al'arshi, yana lilo, yana kai kawo. To wannan in dai ba wahabiye ne ka ji ya maka inkarin wannan, to ɗayan biyu ne, in ma taƙiyya, in ma kuma jahili ne a cikin wahabiyancin. Amma ba na uku, wallahi tallahi ba na uku. In dai ba wahabiye ne, to sai ka same shi mujassimi ne, ya mai da Allah jiki, ya mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki. Sai dai ka samu in ma jahili ne a cikin wahabiyan, to aljahilu kuma ma'azurun, jahili abin yi wa uzuri ne, an maka uzuri. Ko kuma a taƙiyya yake ma, ya ɓoye maka haƙiƙanin menene asalin madarar wahabiyancin, bai gaya maka ba wallahi. Amma in dai ba wahabiye ne, rantse da Allah, rantsuwar da babu kafara, duk yanda ka ga ba wahabiye sai ka same shi mujassimi ne. Babu wani ba wahabiyan da ba mujassimi ba ne, wannan ko shakka babu, ko shakka babu. Shine rukuninsu na farko, shine at-tajsim. Za mu zo mu yi bayaninsa ɗaya bayan ɗaya. Na biyu, rukunin da ake gane ba wahabiye da shi shine tahqirun nabi sallallahu alaihi wasallam, kaskanta annabi da darajar annabi da sare annabi ta ƙasa alaihi salatu wassalam, da ma annabi hassada da zagon ƙasa a cikin mabiyansa, da yanda za a wafto zukatan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba su da manzo Allah, a haɗa su da Ibnu Taymiyya, a cire su daga jikin manzon Allah. Haka Ibnu Taymiyya ya gina su akai, su gina shi shi amma a rushe annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma muna da misalai, za mu zo mu yi misalai a takaici. Abu na uku, principles na wahabiyanci wanda suka gina wahabiyanci a kai shine alghulu fi ashiyakhihim, shige gona da iri a cikin shehinsu Ibn Taymiyya da shehunansu gaba ɗaya. Za ku ga duk duniya sun zagi, baka nuna min malamin wata firka wanda ba a cikin wahabiya yake ba wanda wahabiya ba su kafirta shi ba sun zage shi. Malami ɗaya, duk malamin da ka so ka kawo wanda wahabiya ba su kafirta shi ba, ba su zage shi ba, ba su ci mutuncinsa ba, malami ɗaya. To za ka samu alghulu fi shuyukhihim, za ka samu akwai shige gona da iri da ɗaga shehunansu da kamba masu, da ba su mukaman Allah da na manzan Allah duka. Shi ma gashi muna da misali. Da yi wa Allah karan tsaye, ta kai wa shehunansu a yi wa Allah karan tsaye akan shehinsu Ibnu Taymiyya, su yi wa Allah karan tsaye. Wannan shi ma misali yana nan, ba sharri ba kage, ba sharri wallahi ba sharri, yana rubuce za mu karanta. Abu na huɗu da aka gina wahabiyanci a kai shine at-takfir. At-takfir, kafirta duk wanda bai yadda da Ibnu Taymiyya ba. In dai baka yadda da Ibnu Taymiyya ba, anta indahum kafir, kai kafiri ne a gurinsu. In baka yadda da Ibnu al-Qayyim ba, su Usaymin, su Bin Bazu, su Albani, baka yadda da su ba, anta kafir mushrik. To wannan shine rukunin su na huɗu. Rukunin su na biyar shine al-qatl, kisa. Da haka suka yi ƙoƙari suka haifar da ƙungiyoyi na ta'addanci, ƙungiyoyi na ta'addanci, aka samar da su Muntada, su Taliban, su Alƙa'ida, su Boko Haramun, su Ansaru, an gane, su Da'ish. Waɗannan da aka samar da su domin su sahalewa tafarkin wahabiyanci da yanayin saitinsa, su sahale mai hanya yadda za a ji daɗin kafirta al'umman manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka. To waɗannan su ne five pillars da aka gina wahabiyanci a kai, wanda a gurguje ba zan daɗe ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amsa ne zuwa ga su wahabiyawan da kuma nasiha zuwa gare su, in sun ga za su ɗauka su ɗauka, in sun ga za su bari su bari. Amma dai sauran musulmai ku yi hankali da su, ku yi hankali da wahabiyawa, ku yi hankali da 'yan izala, ku yi hankali da mujassimai, ku yi hankali da khawarijawa, ku yi hankali da boko haramun, duk sunansu ne wannan, ko shakka babu. Rukuni na ɗaya daga cikin rukunan da aka gina wahabiyanci a kai shine abin da ya shafi at-tajsim, mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki, mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki. Zaka samu Ibn Taymiyya ya ɗora su akai cewan Allah tabaraka wa ta'ala, ya ɗora su, ya nemo musu rubabbun hadisai, ya ɗora su akai cewan Allah tabaraka wa ta'ala yana zaune damarmar akan al'arshi, yana zaune yanda kuka ga nake zaunan nan. Suka ce Allah tabaraka wa ta'ala zai zauna, bal Allah in ya zauna ma har zai matsa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gefensa. Ibn al-Qayyim ya hakaito mana daga al-Imam ad-Daraqutni, in ji shi, yace: wala tunkiru annahu qa'idun wala tunkiru annahu yuqidu. Kar ku yi musun Allah tabaraka wa ta'ala yana zaune, kar ku yi musun Allah tabaraka wa ta'ala zai zaunar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aha, kaga ya hakaito maka. Sannan Ibn Taymiyya shi ma haka ya hakaito, yace Allah tabaraka wa ta'ala yartafi'u, Allah yana tashi, wa ya habitu, Allah yana sakkowa, wa ya qumu, Allah yana miƙewa tsaye, wa ya jilisu, Allah tabaraka wa ta'ala yana zama, wa ya taharraku, Allah yana motsi. Haka Ibn Taymiyya ya faɗa, yace li anna amarata ma bainal hayyi wal mayyiti at-taharruk, domin bambanci tsakanin rayayye da matacce shine at-taharruk, motsi. Idan Allah baya motsawa, Allah tabaraka wa ta'ala baya motsi, Allah ya zama matacce. Ya ma faɗa ƙarara, ya ce cewan a ce Allah ba jiki ba ne, ba mu gani a Alƙur'ani ba, ba mu gani a sunna ba. Ya ce don me za ku zo ku ce mana Allah ba jiki ba ne? Idan an duba littafinsa, wato At-Tasis fi Raddi Asasi Taqdis, wanda Ibnu Taymiyya a cikin juz'i na 1 shafi na 101 daidai, ga abin da yake cewa: walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin ni na ƙara, bai rubuta ba. Wala qawli ahadin min sahaba, ba mu gani a cikin Alƙur'ani ba, ba mu gani a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba mu gani a cikin maganan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wala qawli ahadin min salafil ummati, ba mu gani daga cikin maganganun salaf ba, wa immatiha, da jagororin wannan al'umman, ba su hakaito mana annahu laysa bi jismin, cewan Allah ba jiki ba ne. Kun ji? Cewan Allah ba jiki ba ne. Yace bai gani Alqur'ani ba, ga Allah yana faɗa laysa kamislihi shay'un din. Eh, amma Ibn Taymiyya ya rufe ido, ya rintsa ido, ya ce a'a, babu wani aya ko hadisi da manzon Allah ya zo ya ce mana Allah tabaraka wa ta'ala ba jiki ba ne. Ashe me ma'anarsa? Allah tabaraka wa ta'ala jiki ne. Wala wa anna sifatu laysat ajsaman, ba mu ga yanda aka ce mana anna sifatihi laysat ajsaman, yanda aka ce mana sifofin Allah ba jiki ba ne. Wa aradan, sifofin Allah ba aradi ba ne ma, ballantana jauhari kenan. Fa nafiyul ma'ani as-sabita bi shar'i, kora wannan ma'anoni na cewan Allah jiki ne wanda shari'a suka tabbatar, ma'anonin cewan Allah jiki ne shari'a suka tabbatar, in ji shi. Ya ce to ka kora wannan ma'anan bi shar'i wal aqli bi nafi alfazin lam yanfi ma'anaha shar'un wala aqlun jalun wa dalalun. Ka kora waɗannan ma'anonin bayan shari'a bata kore maka cewan Allah ba jiki ba ne. Ibnu Taymiyya ya ce wannan jahilci ne, wannan kuma bata ne. Kai da ya ci gaba ma ya ce walau qad sha'a, da Allah ya ga dama, lastaqarra ala zahari ba'udatin, da Allah ya daidaita akan bayan sauro. Sauro fa jama'a, haba Ibnu Taymiyya, sauro fa. Da Allah ya daidaita, yayi istiwa'i, ya zauna daram ram, lastaqarra, da Allah ya zauna ala zahari ba'uda, akan bayan sauro, fastaqallat bihi bi qudratihi wa lutufi rububiyyatihi, kuma sauran nan ta tashi ta yi ta yawo da Allah tabaraka wa ta'ala. Fa kaifa ala arshin azim, to ta yaya ba za mu ce Allah yana zaune akan al'arshi mai girma ba, in dai Allah zai iya zama a bayan sauro? Wannan aƙidar ita ce aƙidar su.
Ita suke so mu bi, ita suke so musulmai su riƙe a mazaunin cewan wannan shine sunnar Manzon Allah. A kira kawai za a haɗa ka da sunna, a haɗa ka da wannan, kai ka san an haɗa ka da bala'i, ka san an haɗa ka da bala'i. Ɗaka wahabiyya ku ba a hankali jama'a, ku guji wahabiyya, sharrinta ya fi na coronavirus. Coronavirus iya abin da ta iya maka ta kai ka kabari, iya abin da ta iya maka ta kai ka kabari ta barka da halinka. Amma wahabiya ta kai ka kabari, kuma in baka yi wasa ba daga kabari ta yi maka promotion zuwa wutan jahannama. Wannan shine wahabiyanci. Intabihu ya ibadallah, intabihu. Muna faɗan wannan ba za ku gane ba, musamman yan uwanmu matasa. Billahi lazi sai ran da ka girma ka ga ɗanka ka ɗora shi akan aƙidan wahabiyanci, ya zo yana ce maka mushiriki, kafiri, arne, kana kuka kuma bayan da za a yi ka dawo baya. A lokacin zaka dinga kallon, zaka dinga tuno Abul Fati, kana ce Abul Fati sun gaya mana, sun gaya mana. Wallahi tallahi a lokacin zaka dinga cewa mun gaya maka, mun gaya maka. Ranar da zaka yi nadama kuma nadama ba za ta yi maka amfani ba. Kuma ka ci gaba, in dai wabiyanci ne ci gaba, sai ka tuno wani wata rana, ranar da ɗanka in baka yi wasa ba mafi karanci abin da zai ma ya tsine maka, ya kafirta ka, kuma ya gaura maka mari ka mutu, kuma ya ce mushriki ya mutu. In dai wabiyanci ne ku bi su. Kuma wallahi tallahi sai kun tuno wannan maganan wata rana, sai kun tuno. Muna raye ko ba ma raye, insha Allah in dai ka riƙe wahabiyanci ka ce wai da ita ne zaka mai da ita uwarka wadda za ta goya ka, to insha Allah sai ta goya ka gurin da za ta kai ka ranar da za ka ɗora hannu a kai kana wi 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 wi. In ma ka zamanto da hiya, in ma kuma ka sa wasu su zamanto da hiyarka. Ita haka take, sharaɗin wahabiyanci ne kawai. In dai ka shiga, ko ka zamanto kai ta cinye, ko kuma ka zamanto kai ta maka yawa, ta maka rawani, kai kake cinye wasu. Wannan shine sharaɗin wahabiyanci. Ta kashe ka ne ko ta sa ka kashe wani. Babu na biyu wallahi a cikin wahabiya, babu na uku afuwan a cikin wahabiyanci. Ku lura jama'a, ku gane abin da ake gaya muku, ba ƙiyayya bace, ba ƙiyayya bace, ba ƙiyayya bace. Ku tausaya wa al'umman manzala, ku tausaya wa kanku. Wahabiyanci bai yi ba, guba ce, bala'i ne a cikin al'umma. Allah ya kawo su kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana su a hadisi, ya sifanta mana su a hadisi. Tunda kaga abin da saboda musiba da bala'i da jaraba irin na wahabiyawa, manzo Allah ya ce la in adraktuhum, in Allah ya sa na riski irin su Ibn Taymiyya, in ji manzo Allah ya ce la aqtulannahum qatl adin. Manzo Allah ya ce zan kashe Ibn Taymiyya da almajiransa irin yadda Allah ya kashe Adawa ko Samudawa. Sai Ibn Taymiyya wannan hadisin yake magana da su, domin duk sharaɗin Ibn Taymiyya ya cika, komai da komai wallahi tallahi ya cika, komai da komai Ibn Taymiyya ya cika. Daga waɗannan su ne wabiyanci bala'i ne, Ibn Taymiyya musiba ne, kansa ne a cikin al'umman manzo Allah da ya zo yana ɓata imanin yaran mutane. Allah bai taɓa jarraban musulunci da musiba da kansa mai musiba ƙarfi wacce ta kama kan baka yi wasa ba sai jahannama irin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya bala'i ne, shi ya haifar da su ɗan Abdul Wahabi malam suka sunnanta ana kashe mutane, ana daddatsa kayukan mutane, ana dasawa mutane bama bamai. Duk izala ce Ibn Taymiyya ya haifar mana da wannan musiba. To ɗayan biyu ne, in ka ƙi ka ji abin da muke gaya maka, tanadi fefa daga yau da nake wannan karatun ka rubuta, Allah ya raya mu ni da kai. Ko in ni bana nan wata rana sai ka tuna ka ce oh Allahu akbar, Abul Fatih ya gaya mana, malaman ɗariƙa sun gaya mana, sun ce wahabiya musiba ce, guba ne, yau ga ɗana yana tsine min. Wannan sai ka yi, sai an yi shi. In dai kana wahabiyanci shirya sai ka yi. Ka yadda ko kar ka yadda, wannan ruwanka. Mu isar, mun isar. Yawwa, mun gaya maka, mun gaya maka, mun yi maka tabligi, mun gaya maka. In ka ga dama ka ci gaba, ka ga dama kar ka ci gaba. Wannan dai shine sharrin wahabiyanci, shine gubansu. To kun ga alakansu da Allah kenan. To idan ka je alakansu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin ba kyau. Alakansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kyau. Shine fila na biyu a cikin wahabiyanci, raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku lura kullum muna faɗa, misali ne a fili, wahabiyawa Ku ba mu mu 'yan ɗariƙa wani girma ko daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce annabi ya kai wani falala da wani daraja, wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce ƙarya ne, manzon Allah bai kai wannan darajan ba. Mu 'yan ɗariƙa muna cikiya, muna tambayan ku, muna tambayan ku wahabiyawa, ku gaya mana, ku gaya mana wani abu guda ɗaya na darajar manzon Allah da kuka taɓa kawowa muka kushe manzon Allah kan wannan darajar, muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan darajar ba. Ku gaya mana, akwai? Babu. Amma mu kuma bil muqabil ku tambaye mu kuma ku ce ina darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka faɗa kuka ce kuka ba ku kushe ba. Za mu kawo muku darajojin manzon Allah da muka faɗa da yawa wanda kuka juyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin ka ba. Bawabi zai ce a ƙarya ne, wallahi tallahi mutum ne kaman kowa, kaman kowa. Sai ka ji ya ce ma a ga Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum, qul ka ce inna ma ana basharun mithlukum, ni fa mutum ne irin ku. Sai tsaya iya nan, sai tsaya iya nan, bakin shege, karasa, karasa ayan, karasa ayan in ka isa. Me wa annabi hasada? Allah ya ce me? Yuha ilayya, ana mun wahayi. Ana ma babanka ko uwarka wahayi ne kai bawabi? Ana maka wahayi? Ana ma babanka ko mamanka wahayi? Ko ana yi wa Ibnu Taymiyya ko Albani ko Bin Bazu ko Usaimin ko Abdul Wahabi, ana musu wahayi? Wa ake wahayi? Gashi Allah da ya ce inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, aha, aka khassa sai annabi alaihi salatu wassalam ana maka wahayi. Ashe annabi ba mutum ne irin ka ba. Gashi Allah ya bambanta. Kuma yana faɗa hadisi ya ana lastu ka hay'atikum sallallahu alaihi wasallam. A hay'ar ma annabi ya ce a zuban halittar ma ni na sha bamban da ku. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma kaga mutum ya sha kununsa sibin bas, an tambaye shi ido ana ne innahu basharun misluna. Annabi basharun misluk bin bazu, annabi basharun misluk. Ko ni bin baz ka isa ka ce ni mutum ne irin ka? In kana da hankali ka san me kake yi. To kaga wannan sharadi kenan, raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi mutum ne kaman kowa, kar ku mance a cikin kowa in ka ce annabi kaman kowa, a cikin kowa akwai yan giya, a cikin kowa akwai mashaya, a cikin kowa akwai yan ta'adda, a cikin kowa akwai yan fashi, akwai ƴaƴan zina, akwai yan luwaɗi, dukkan su suna cikin kowa. Sai ka zo ka ce annabi mutum ne kaman kowa, me kake nufi? To wannan shine wahabiyanci. Sunna za su haɗa ka da sunna, to ga sunnar su raba ka da annabi, su sa ka raina annabi alayhi salatu wassalam, ta yadda kuma a zuciyansu wallahi tallahi kasaman bi rabbil izzati wal jabaruti, na rantse da Allah suna jin girman Ibnu Taymiyya a zuciyansu sama da yadda suke jin girman annabi. Wallahi duk wannan babu shakka, duk wani wanda ya imani da Ibnu Taymiyya a cikinsu wallahi yana jin girman Ibnu Taymiyya a zuciyansa, yakan ji Ibnu Taymiyya ya nuna tsaf a zuciyansa sama da yadda manzo Allah yake. Wannan babu shakka akai, ma'aruf abu ne sananne, su sun sani raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ƙariya ne, manzon Allah bai ga Allah ba, za su fito su ce. Saboda me? Sai ka tambaye shi, to da annabi ya ga Allah, annabi ya zama Allah ne? A'a, annabi bai zama Allah ba. To me ya mushkilan kan an ce ya ga Allah? Ai an ce ba a ganin Allah tabaraka ta'ala sai a lahira. La ilaha illallah, a lahiran kai ma ka ga Allah, to me zai hana a lahira an ga Allah a duniya gan shi? Suka ce a na Aisha ne ta ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, dan haka mu muna tare da ummul mu'minina na Aisha radiyallahu anha. Muka ce alal rahabi wasi'a, madalla, tunda kun ce kun riƙe ummul mu'minina haka ta faɗa, to ku taho mu zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi fitsari a tsaye ba alaihi salatu wasallam. Annabi baya fitsari, ba al'adansa ba ne na kullum manzo Allah ya dinga fitsari a tsaye. Suka ce a ƙarya ne, ƙarya ne, annabi yana fitsari a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa biya suka tabbatar, me dalilin ku? Suka ce gashi kaza kaza. Aka ce musu Nana Aisha fa wanda kuka ce ummul mu'minina kuka riƙe ta da ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, a nan kuma ita fa ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya fitsari a tsaye, za ku karyata ta? Suka ce wannan ilimi ne bai ishe ta ba. Saboda kun ga a can sun riƙe ta saboda ta ce annabi bai ga Allah ba, saboda ai ganin Allah ai daraja ne. Nan kuma sai suka wurgar da ita saboda ta gaya musu abin da suke so, ta suranta musu annabi a kalan da suke so su ga annabi. Ai hadisi ya suranta musu annabi a kalan da suke so su ga annabi. Nana Aisha ta ce ba haka annabi yake ba, suka ce a'a haka annabi yake, yana fitsari a tsaye.
Akwai fa Bimbazu yana nan a fejinsa, mun sha karanta muku yan uwa. Aka tambayi Bimbaz, aka ce masa, Allah shiga fatta malam, ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, khuliqa minan nuri, an halicci manzon Allah daga haske. Bimbaz, me zaka yi? Hadisin nan bai inganta a wajenka ba, sai ka zo ka ce a'a, hadisin nan bai inganta ba, don haka mutane su dinga aiki da hadisin da ya inganta. Ka ja baki ka shige. Amma wallahi wannan dan matsiyaciyar mata da ya tashi, wai sunan shi Bimbaz, yana tashi, bawan Allah na, abin da zai baku mamaki, sai ya ce manzo Allah ba haske bane, bal khuliqa min ma'in mahinin, an halicce shi daga walakantaccen ruwa. Wallahi ya kai gaya wa annabi, yana fejin sa, ku koma, wallahi tallahi kai ga annabi khuliqa min ma'in mahinin, haka ya kira annabi, an halicce shi ne daga walakantaccen ruwa. Kai bai ishe shi ba ma, abin da zai ba ku mamaki, da yake tsohon la'ananne ne, sai ya kira sunan mahaifin manzo Allah da mahaifiyan annabi ƙarara, ya ce an halicci wane daga maniyin babansa wane, an halicci wane daga maniyin mahaifiyar shi wane. Wallahi ƙarara ga ya kira sunan annabi. To waɗannan su ne ahlus sunna, waɗannan su ne ahlus sunna. Sai sa wani sa'in, Allah ya ji kan Sheikh mai Lawan mai guduma, ya ce a yanzu haka suna nan suna cikin wuta suna babbakewa. To wani sa'in sai in ji zuciyata ta karɓi maganan nan, in dai zaka iya gaya wa annabi haka baka shiga wuta ba Bin Bazu, to zan ga meye, waye zai shiga wuta kuwa? Waye zai shiga wuta? Ka gaya wa manzo Allah wannan magana. Wallahi kai gaya wa annabi, yana nan mun sha karantawa a fejin, su fito su ce ƙarya ne. To wannan shine aqida, rukuni na biyu daga cikin rukunin aqidar wahabiyanci, raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rukuni na uku daga cikin rukunin wahabiyanci shine alghulu, shige gona da iri fi shuyukhihim, a kaskantar da wato kowa akan za su iya raina manzon Allah akan Ibn Taymiyya, za su iya raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Ibn Taymiyya. Ga gonansu mai taki, gashi Al'uqudud Durriya. To ku kalli wannan bangon, ba suna cewa Al'uqudud Durriya wai littafi ne wanda kaza mawaka ne suka yi shi. To yau za ku ji wani daga cikin malamansu, yanzu zan danna muku shi, wani shirgegen Bayahudi daƙiƙin gaske mai suna Albani Zaria, jaki mushe Albani Zaria. Za ku ji yau daga muryarsa, za ku ji me yake faɗa akan wannan. Wani yanzu yana na yana fusata, Albani yaro su kana ce mai mushe. Na faɗa, ya kafirta Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai riga ubansa rasuwa ba. Ya kafirta Shehu Ibrahim. Sai mu ne mun zo mun faɗa ku dinga kuma ma mun yi karatu cewa ya yi shahada, ƙarya ne. Ba wani dalilin da yake gwada Albani yana aljanna ko Jafaru yana aljanna, ƙarya ne. Yawwa, zai iya yiwa kana faɗa suna babbaka a cikin wuta yanzu haka. Ba ruwan Allah, ba kai zaka sa Allah ya sa su aljanna ba. Zai iya yiwa yanzu haka suna cikin wuta, maganar da ake yi, saboda ƙazafi da sharri da suka yi tawa mutane. To gashi yanzu kafin mu zo mu danna Albani, ta kai wa aƙidar su shine in za su ɗaukaka Ibnu Taimiyya za su iya zungure goshin duk wani musulmi, za su iya kai wa annabi farmaki don su ɗaga alfarman Ibnu Taimiyya. Ba in ji mu ba, gashi a rubuce, a duba juzi'i, a duba shafi na 320 a cikin Al'uqudud Durriya, ga abin da yake cewa: Ya ardu sirti bihi ka rawdati jannatin linaziliha fi kulli yawmin mausimi, lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alayhi mimma yalzam, wa inna ma shaqqul juyubi alayhi mimma yalzam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a hadisi yace: laysa minna man ladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'wal jahiliyyati. Wanda di aka yi mai mutuwa yake ta dukan jikinsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi ya ce ba ruwanmu da shi, baya cikinmu. Haka wanda aka yi mai mutuwa ya kyakketa tufafinsa, manzo Allah ya ce baya cikinmu. Haka wanda aka yi ta mai mutuwa ya yi ta sirin bahana, yana ta maganganun banza, manzo Allah ya ce ba ruwanmu da shi. To anan da suka tashi da Ibnu Taymiyya ya mutu, almajiran Ibnu Taymiyya sai suka ce me? Sai suka wurgar wa annabi wannan magana, suka ce mu zaka gaya wa akan Ibnu Taymiyya? Ba mu yadda mu bi ka ba annabi, akan Ibnu Taymiyya ba za mu bi ka ba. Haka suka gaya wa manzo Allah, suka ce lisiwahu tashqiqul juyubi, da kace kar a yaga tufafi annabi, to banda Ibnu Taymiyya, lisiwahu, waninsa kake ba wannan umarnin. Ibnu Taymiyya baya ƙarƙashin umarnin annabi.
In ji su lisiwawu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi. Mu kan mu yayya ga tufafin mu lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, mimma yalzamu, dole sai mun yi. Fito ka ce babu wahabi, tafaddal. A gaya wa annabi haka, duk wanda ya gaya wa annabi haka sunan shi arni, kowaye shi. Annabi ya ce a yi, ka ce ba za ka yi ba. Ingantaccen hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce ku yi, ku ce ba za ku yi ba. To kai yanzu in kana da hankali, taimakon ka nake yi nake fincike ka daga jikinsu, ko kuma barin ka nake yi a cikin, in na barka ka halaka. Ana taimakon ka, ana fincike ka daga jikin shedanu kaska da suka shiga jikin musulunci, suna tsotse albarkatun musulunci, suna jefa mutane cikin wuta. Manzo Allah yana cewa ayi abu akan Ibnu Taymiyya, suna cewa manzo Allah ba zai ba. Wani tsohon banza Ibnu Taymiyya da ya mutu a prison da kwarkwata a jikinsa, ya mutu a prison da kwarkwata a jikinsa. Taimiyanci bai yi ba. Ana raba ka da wannan, kai kuma kana zuwa kana daɗa manne musu, kana cewa za su sada ka da sunna, sunnar da annabi zai ce ayi abu su ce ba za a yi ba. Wannan sunnan kake so su sada ka da shi. Ana taimakon ka, ana nuna maka manzo Allah, kana rintsa ido. To ba wannan ne zai ba ku mamaki ba. Wani zai ce to ai annabi ne, to Allah ma sun mai a cikin littafin Al'uqudud Durriya din, gashi yanzu zamu karanta. Allah ma, Allah ma sai da suka a kaikaice, sai da suka zage shi, suka zage Allah tabaraka wa ta'ala a kaikaice. Gashi a cikin Al'uqudud Durriya, tafi shafi na 361 ka gani, yace me suka ce wa Ibnu Taymiyya: nazalta ala ahlil maqabiri rahmatan wa anqaztahum min zulmati zalami wazzama. Ibnu Taymiyya, nazalta, da ka mutu ka sauka, ala ahlil maqabiri, wa mutanen makabartan nan da aka kai ka, rahamatan, kana mai halin rahama a gare su. Ma'ana duk da kun ga suna cikin wuta, sai da Allahnsu Ibnu Taymiyya ya zo sai ya yi mai, sai ya kawo musu rahama. Ma'ana duk da suna cikin wuta, Ibnu Taymiyya ya sa su cikin rahama. Kuma aqidarsa ce wallahi, aqidar Ibnu Taymiyya ne wallahi wannan abin. Ala alil maqabir rahmatan wa anqastahum min zulumati zalmi waz zama. Ibnu Taymiyya ka cece su daga duhun azzulm, zalunci da Allah, kun gani wa yake zaluntar su a cikin kabarin su. Wa anqastahum, Ibnu Taymiyya ka cece su min zulumati zulmi, daga duhun zalunci. Ma'ana da suka mutu ana ta zalin, mala'iku suna cin zalunsu, Allah ya sa ana cin zalunsu, sai da Ibnu Taymiyya ya zo, wa anqastahum, sai ya cece su min zulmati zalmi wa zama, daga bakin duhun zalunci da kishin ruwa da mala'iku suka hana su. Ibnu Taymiyya ya cece su. Wa suke fadawa? Allah. Ko ka ki ko ka so, haka ne. In ka ce ya cece su daga zalunci, to sai mu tambaya waye azzalimin, wa yake cutan su? Ɗayan biyu ne: in ma ya zama da ba cutansu ba zaluntansu ake yi ba, Ibnu Taymiyya ya je. In kuma zaluntansu ake da cutansu da sa su cikin kishin ruwa, Ibnu Taymiyya ya je ya cece su. Daga hannun wa ya cece su a cikin kabarin su? Akwai wani ɗan duniya da yake shiga cikin kabari ne yake ba na kabari ruwa? Mala'iku ne. In ka ga mutum cikin duhu cikin kabari, mala'iku ne. In an hana shi ruwa, mala'iku ne. Da kuma umarnin wa? Da umarnin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Mala'iku ba su saba umarnin Allah, suna aikata abin da Allah ya umarce su ne. To sai ka ce mala'ikun nan da suke wannan abin sun yi zalunci, kaga ka jingina wa Allah zalunci. Gashi ya ce kai da ya zo ma saƙaƙa barukal wasmi fi kulli saharatin sahaiba ridwanin bihin raudu wasima. Ibnu Taymiyya da ya je kaburbura kawai ya dinga raba musu malam kyautan yarda, rahama, gafara, kowa ya zo ya karɓa, kowa ya zo ya karɓa. Kai wannan magana akan Ibnu Taymiyya, wani yana nan ya kundume a nan yana jin kamar yayi bindiga, Shekul Islam, Shekul Islam, Shekul Islam. A maganan ya zama ma musulmi tukunna. Ibnu Taymiyya ana ƙoƙarin ya zama musulmi ne yanzu, kuma musuluntar da shi tukunna kafin ya zama to Shekul Islam. Wallahi tallahi Ibnu Taymiyya ya zama musulmi kafin ya zama to Shekul Islam. Ibnu Taymiyya banza, wa yake maganan sa? Ana maganan manzo Allah, kana mun maganan Ibnu Taymiyya. Har rana da wani Ibnu Taymiyya, to ko tuwo ne ko shi dan tuwo ne ba dan Taymiyya ba ya ishe ni. Ana maganan annabi. Allah mutane ku kiyaye, wabiya ba ta yi ba wallahi.
Duk wanda ka ga da ka shiga da mutum ya shiga wahabiya, gwanda uwarsa ta tsine masa albarka, zai dan fi samun rahama da dama dama da ka shiga wahabiyanci wallahi. To gashi a nan kuma bayan duk abin da suke faɗa da guluwi akan shehunansu, gashi nan haka suka faɗa: duba liman amsa mujawira turbihi. Ka makwabci kabarin Ibnu Taymiyya kawai an baka kyautan aljanna. Ce musu Shehu Tijjani zai ba da kyautan aljanna, ƙarya ne, kaga Shehu Tijjani matsayin Allah. To gashi, duba liman amsa mujawira turbihi, kawai ka zo ka makwabci kabarin Ibnu Taymiyya, kai makwabtakan nan ko koda ka zo ka dan shige ko ka zauna kawai, kabarin zai wurga maka kiɗin aljanna, kyautan aljanna. Liman amsa mujawira turbihi min ajli hal jar wal majrur yakramu. Gashi haka suke faɗa, haka suka gaya wa Ibnu Taymiyya. Wa darihuhu kal miski malam yanshiqu arfuhu man kana min hanaqin alaihi yusallimu jismanuhu tatal ara'i. Ga jikin Ibnu Taymiyya a cikin ƙasa, amma wa ruhuhu fi maq'adis sidiqin rida ta tana'amu. Malam tana nan a cikin shahidai da siddiƙai, yana matsayin Sayyidina Abubakar, yana matsayin su ne a nan ruhin Ibnu Taymiyya suke. Law kana lil qabr al muhit bi jismihi yawman lisanun natiqun yatakallamu la sami'ta bushrahu biman wafa ila arsatihi min khairi dayfin yaqdumu. Gashi, min khairi dayfin yaqdumu. Huwa fi jiwarillahi ashrafi manzilin wallahu ar'afu bil ibadi wa arhamu. Tabki lahu sab'u dawafu wa sa'yuhu wal Hijr wal bait al atiq wa zanzamu. Ka'aba malam da sa'ayi da dutsen Arfa duk suka fashe da kuka, Ibnu Taymiyya ya mutu. Ka gaya wa Shehu Tijjani wannan maganan, ka sha kafirci. Da yanzu dai ku musuluntar ma da shi. Al'uqudud Durriya, wannan littafin ai mawaka ne suka rubuta, wasu ma ba a san su ba, wasu ma. To bari mu ji shaida, kowa ya ji. Duk wanda daga yau ga malamin su zai ba da shaida, shin littafin nan na Al'uqudud Durriya akwai ma littafin da ya yabi Ibnu Taymiyya ya gwada shi irin abu? To bari mu ji maganan Albani mushe. Kowa ya saurara ya ji ga maganar Albani.
Ya faɗi. Wannan maganar tana nan a cikin Al'uqudud Dirriya. In ba ku manta ba, dama mun ji cewa Ibnu Abdulhadi shi ya faɗi. Shine abin da nake gaya muku, in dai kana neman tarihin Ibnu Taymiyya gadan gadan, to shine Al'uqudud Dirriya. Ba don komai ba, don wannan almajirin shi wanda tun yana ƙarami ya zauna hannun Ibnu Taymiyya har ya shekara 30 da wani abu. Don haka ya san Ibnu Taymiyya kyakkyawan sani, kuma matashi ne wanda alƙalamin shi baya kafewa. Lokacin da aka kama Ibnu Taymiyya aka kulle, aka yi ta bin su ana kama su, sai gudu ƙauyen su, amma da ya gudu ƙauyen bai yi shiru ba.
Ina da yan uwa kun ji, a ƙara sauraron sa da
Ya faɗi. Wannan maganar tana nan a cikin Al'uqudud Dirriya. In ba ku manta ba, dama mun ji cewa Ibnu Abdulhadi shi ya faɗi. Shine abin da nake gaya muku, in dai kana neman tarihin Ibnu Taymiyya gadan gadan, to shine Al'uqudud Dirriya. Ba don komai ba, don wannan almajirin shi wanda tun yana ƙarami ya zauna hannun Ibnu Taymiyya har ya shekara 30 da wani abu. Don haka ya san Ibnu Taymiyya kyakkyawan sani, kuma matashi ne wanda alƙalamin shi baya kafewa. Lokacin da aka kama Ibnu Taymiyya aka kulle, aka yi ta bin su ana kama su, sai gudu ƙauyen su, amma da ya gudu ƙauyen bai yi shiru ba.
To yan uwa, ina an ji jawabin Albani. In kun lura, abin da ya sa na ɗaga Al'uqudud Durriyan haka, za ku ga hoton da ya littafin da ya ɗaga nashi irin nawa ne sak. Za ku ga kalan iri ɗaya ne ya ɗaga, ya faɗi sunan wanda ya littafin, Abdulhadi, tun yana ƙarami yake gaban Ibnu Taymiyya. To wanda ya tashi tun yana ƙarami yake gaban Ibnu Taymiyya, kuma ya ce alƙalamin sa baya kafa, ya ce in kana neman tarihin Ibnu Taymiyya gadan gadan ka samu wannan. To ai kun ga magana ta ƙare, kada jahizatu qawla kulli khadibin. An gama malam, an gama. Daga yanzu karka ƙara zuwa ka ce wani Al'uqudud Durriya, ka ji matsa a ciki, kuma aqidan Ibnu Taymiyya ne filla filla, almajiransa suka rawaito. In juwa da shaidan Albani gashi. Ta wannan shine kun ga guluwi cikin shehunansu. Na huɗu daga cikin rukunan wahabiyanci, a takfir, kafirta musulmai. Duk yadda ka gaba wahabiye, to za ka samu babban rukuninsa na huɗu, rukunin wahabiyanci shine kafirta musulmai.
A kafirta musulmi, a kafirta masu la ilaha illallah, a mushrikantar da kai, a bid'antar da kai. In dai ba wahabiye ne kai, to wannan rukunin sai ka cika shi. Kuma ku lura, ka tambayi kanka a kowane ɓangare kake, a Tijjaniya kake, a Ƙadiriya kake, a Naƙashabandiya kake, a Sunusiya, Rufa'iyya, Shaziliya, ko ma wacce ce, Khalwatiya, da ko Shi'a kake, ko ɗan Ahmadiyya ne kai, ko ɗan Ƙalaƙata ne, ko ɗan mamaye, ka tambayi kanka, Izala sun taɓa itibarin shehinka ko kai a mazaunin musulmi? Sun taɓa yi? Ba sa yi. A mazaunin kafiri suke ganin ka. To rukuni na huɗu daga cikin wahabiyanci shine rukunin at-takfir, kafirta musulmai masu la ilaha illallah. A rubuce yake a littafin su, ba in ji mu ba, ba in ji mu ba. Akwai ɗaya daga cikin wani babban malamin su wanda yake koyarwa a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jami'ar Wahabiyya, yana da littafi mai suna Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid, a shafi na 44 ga abin da yake faɗa. Yace: ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, la yanfa'u islamukum, musuluncinku ba zai muku amfani ba, illa iza a'lantumul harbal ashwa ala hadhihi turuq sufiyya, har sai kun ɗauki makami kun fito kuna kashe sufaye, kuna yaƙan su. Faqadaitum alaiha, ku gama da sufaye gaba ɗayan su, ku karkashe su. Qatiluhum, ku yaƙi sufaye ku kashe su, qabla an tuqatilul Yahuda wal majusa, kafin ku fara yaƙan Yahudawa da Majusawa. Na rantse da Allah dukkan su haka suke. In sun sami dama, in dai ba ya samu dama a kanka, wallahi zai kashe ka, wallahi zai kashe ka. In dai ya samu dama a kanka, sai ya kashe ka. Wannan shine aqidan su. Ga abin da wannan malamin yake faɗa a cikin wannan littafin, ba in ji mu ba. Salihul Fauzanu shi ma haka ya faɗa cikin muƙaddimar da ya yi wa littafin Kitabut Tauhidi na Ibn Khuzaima, ya ce da Asha'ira da Maturidiyya talamidul Jahmiyya wal Mu'tazila wa aflakhil Mu'attila. Wai mu Ash'ariyawa almajiran Jahamawa ne. Za ku ja gaske faɗa, saboda in ba su faɗa haka ba, ai baka zama ba wahabiye ba, baka zama ba wahabiye ba. Kai, Ibn Bin Baz ya faɗa akan masu yin tawassuli da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin littafin sa Fatawa fil Aqida, shafi na 13, yace me? Yace almustaghithuna wal mutawassiluna bil anbiya'i, masu yin istigasa da masu yin tawassuli bil anbiya'i da annabawa, kai tawassuli da annabi, wal awliya'i ko da waliyai, yace mushrikuna, mushrikai ne, kafaratun, kafirai ne. Kawai dan nayi tawassuli da Annabi Muhammadu. Kun yadda waɗannan mutanen yanzu addinin manzo Allah suke yi? In yi tawassuli da manzo Allah ka ce mun kafiri? Ga hadisai karara na yin tawassulin. Allahumma inna kunna natawassalu bi nabiyyika, cikin Bukhari, mun kasance muna tawassuli da annabinka. Yace amma masu tawassuli da annabawa da waliyai, yace mushriku na mushrikai ne, kafaratun, kafirai ne. Ku ji, la tajuzu munakatuhum, bai kamata ka aura daga gare su ko su aurar maka ba. Wala dukhuluhum almasjid haram, bai kamata a basu su shiga masallacin haramin manzo Allah ko masallacin haramin Makka ba. Wala mu'amalatuhum mu'amalatal muslimina, bai kamata a yi mu'amala da masu yin tawassuli da annabi irin mu'amalan musulmai ba. Wala wudda'ul jahala, ko da sun ce su jahilai ne. Wala yultafatu ila kaunihim juhalan, kar a lura da cewa su jahilai ne, in dai sun riƙe annabi ku watsar da su kawai. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, har sai sun watse sun rabu da annabi. Yace bal yajibu an yu'amalu mu'amalatal kuffari, yace ya kamata a yi mu'amala da su irin yadda ake mu'amala da kafirai, haka za a yi mu'amala da mu. To kun ga wannan shine rukunin su na huɗu. Bal abin da zai baka mamaki, cikin Tarihu Ibn Gannam, juzu'i na 2, shafi na 128, babban mujirimin ra'asul jarima din, shedan mai ƙaho biyu, dan Abdul Wahabi, shedan mai ƙaho biyu, dan Abdul Wahab, shedan mai ƙaho biyu, abin da yake faɗa yake cewa mashayikhi, wai duk shehunansa, ma minhum rajulun Arafa ma'ana la ilaha illallah, duk cikin su ba wanda ya san me ma'anar la ilaha illallah. Wala ana, yace kai har shi wai bai san ma'anar la ilaha illallah ba, hatta manna Allahu alayya bihi, har sai da Allah ya mun baiwa ya bani wannan ilimi da jihadin yanke yanken kawuna da nazo da shi.
Yace thumma kharaju min ash-shirki ba'da an amma shirku diyar al-islamiyya. Yace da na zo ne kuma sai mai zamana cewa mutanen yankin Jaziratul Arab sun fita daga cikin shirka bayan da shirka ya mamaye ko ina. Kaga yana gwada maka shi sabon annabi ne, yana gwada maka shi sabon annabi ne. Wannan a cikin littattafansu duk shehunansa ba wanda ya san ma'anar la ilaha illallah, in ji shaidan mai ƙaho biyu dan Abdul Wahabi. To abinsu na ƙarshe shine kisa da kafa ƙungiyoyin ta'addanci da ruguza da kuma ba su ɓullowa. Ku lura, ba su ɓullowa da ƙahon shaidan ɗinsu kamar yadda manzo Allah ya sifanta su, ya ce sai lokacin da suka ga musulmai alamun sun ɗan samu wani saɓani a tsakaninsu ko wani abu, sun ɗan dare, sai ka ga bawabiye ɓul, ka ga bawabiye ya ɓullo da kansa, sai ka ga bawabiye ya ɓullo da kansa. Haka suka yi a Syria, haka suka yi a Iraki. Yanzu na gaya muku, da za a ce an ɗan fara, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, mu ci gaba da shan roman demokuraɗiyya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga sharrun su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda kuka ga suna wannan magana, da za a balle a dan samu bal, an samu wani guri an balle ta wani yanki, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda zai baku mamaki, haɗewa za su yi da yan uwansu na dajin Sambisa. Sai kaga sun zo, wannan ya fito, ni zan nemi minista, ni zan nemi shugaban ƙasa. Saboda mai ƙarshe sai su ce to za mu zo mu kafa muku jami'an shari'ar musulunci, za mu kafa muku kaza, su yi ta datse muku hannaye da kawuna. Abin da suke so su yi kenan, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai sa mu kullum muna tir, muna Allah wadai da abin da gwamnatin Saudiya take yi. Tana zuwa wai ta zo ta ce, yanzu kun ga abin da ya faru a ƙasan Chad kwanan nan. Chad da aka zo aka ce musu wai za a zo a kafa musu wani jami'atul islamiyya kaza, suka ce ba ma so, musulmai ne mu, ba ku fi mu sanin musulunci ba, inda abin da za ku taimake mu ku kafa mana jami'an koyon likitanci, jami'an injiniyari. Da haka ake yi, da yanzu waɗannan miyagun da suke fita suke zuwa jami'ar Madina ko jami'ar Islamiyya na ina da ina, da sun dawo, da za su dawo mana da wannan rarrabuwan kai da muka samu, da wannan fitinan na rashin zaman lafiya. Duk musiban nan da ake ciki na wannan rashin tsaro da wannan rashin zaman lafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da aka je aka koyo a jami'ar Islamiyya na Madina ne duk suka zo suka yada mana wannan sharrin. Yanzu gashi a Zamfara fa, ku duba Zamfara, wai kwanan nan wai suna wai ƙoƙarin wai za a buɗe wai jami'an shari'ar musulunci. Saboda Allah, Zamfara wanda tana daga cikin jihar da a red ɗin jihohi masu talauci a Najeriya, Zamfara tana ciki. Ku rasa abin da ku je ku kai musu wai sai jami'an shari'a. Ga mutane nan suna mutuwa, ana babbake su, suna zama cikin yunwa, ba za ku nemi wani abin da za ku taimake su ba. A ƙonewan ba su yi ba, sai an ƙara zuwa an dasa musu jami'ar da za ta koya wa ƙwaƙwalwansu ƙera bama-bamai da ganin jinin musulmai a mazaunin ruwan sha. Sai an je an kai musu wannan jami'an. Saboda Allah, duk talaucin da suke ciki, ba hanya, ba asibitoci masu kyau, ba likitoci ƙwararru, duk ba ga ɗebi wannan a je a koya musu ba, wai za a ce an ɗebe su, wai za a je, wai za a zo a buɗe musu wai wata jami'ar musulunci. Da a kiristoci kuka same su, in musuluncin kuke so ku yada da gaske, ba a Bekuta, ba Neja Delta, je a kai musu a can mana a buɗe musu saboda su samu falalan musulunci. Sai gurin da manzo Allah al'ummansa suka kafu suka samu, za ku zo ku zunga cewa wai za a je a buɗe jami'an shari'ar musulunci. Abu duk bala'in da Zamfara take ciki, duk bala'in da Zamfara take ciki bai ishe su ba, ba abin da za ku taimake su. Mutane suna cikin talauci, suna mutuwa da yunwa da musiba, ba za ku taimake su ba. Jami'ar shari'ar musulunci in an buɗe kuma, a cikin waɗanda suke 'yan cikin Zamfaran bai wuce 1 kai 0.0% na mutanen Zamfara ne watakila in an buɗe za su ce ma sun ci moriyan jami'an da kuka ce za ku assasa ɗin. Ga abin da ya kamata Saudiya, in za ku taimake mu, ku taimake mu da abin da mutanenmu za su gina kansu. Yau in ka je duka ministries ministries a Najeriya, musulmai 'yan nawa ne? 'Yan kaɗan. Kowane ministry ka je ka ɗauka, musulmanmu 'yan kaɗan, 'yan arewacin Najeriya 'yan kaɗan. Common nan tafi cikin sojoji, lissafa 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudancin Najeriya, su ne 80%, ba mu 20% ba. Abin da zai baka mamaki ga dukkan wanda ya boko ya san wannan abin haka yake. Tafi cikin 'yan bautan ƙasa, ba kuma ka je kudu ba, taho cikin arewa, a lissafa maka musulmai, a lissafa maka wanda ba musulmai ba, ka sha mamaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka ga musulmai ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba.
Duk ga abubuwan da an bar mutanen mu suna nan, ba cewa kai rake, sayar da rake ba sana'a bane, sana'a ne, amma an bar shi yana tallan rake, yana tallan lemu, yana kaza. Ba yanda za a yi a taimaki mutane a gina rayuwansu, su bar wannan, su gane cewa suna da mas'uliyan taimakon al'ummansu, su je su yi karatu. Komai ba ma iya yi a gan a arewan nan. Ka gaya mana me kamfanonuwan nan, kusan komai kamfanin duk yana kudu an tare, komai shigo mana da shi ake yi. Mu muna nan, malamai sun zo sun zauna, innal hamdalillah, amma a gabansa babu injiniya ko ɗaya. Rediyonsa in ya ɓaci sai ya kai wajen inyamuri uce ya gyara masa. Motarsa tana ɓaci, esin motarsa, a kira min yalo. Kai me kake yi? Me amfanin jama'anka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai shine kawai ku koya mutane wannan abin ne, ko kuma yana buƙatan ku taimaki mutane, ku taimaki mutane su taimaki kansu. Amma mu shikenan, arewacin Najeriya ba mu san komai ba. Izala ta zo ta wargaza mutane, ta sa mutane matasa ba sa karatu, an mai da matasa da ƙiƙi. Kowane matashi ya zama da ƙiƙi, sai dai ya ɗauki kwakwalwansa da tunaninsa da fikiransa ya miƙa wa malaminsa, yanda malaminsa ya mai da kwakwalwansa su tiyari, haka nan zai da sunan kuma addini. Abin takaici, manzo Allah da ya zo don ya ciyar da duniya gaba, ya ciyar da al'umma gaba, wanda Sayyidina Umaru radiyallahu anhu yana faɗa, yana Madina, yake cewa zuwa Iraki inda raƙumi zai yi tuntuɓe a hanya, in ji Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Allah zai kama shi da wannan. Aka shimfiɗa mulki na adalci, aka gwada wa mutane abubuwan da za su kafa kansu a rayuwa. Amma mu nan arewacin Najeriya babu, ba kuma wani abu bane ya jawo mana wannan sharrin, zuwan izala ne ya jawo da wannan sharrin. Mutane suna nan suna ta babbakewa, ana ta ƙonewa, kullun jahilci yana ƙara yawaita. Mabarata in ka gansu a titi yan arewacin Najeriya ne. Yara ƙanana suna tafiya ba wando ba ko ina a layi a arewacin Najeriya zaka ga wannan abu. Duk wannan abun ba ga taimaki al'umman manzo Allah kai ba, wai a cewa an ɗauki wata jami'ar shari'a, wai an je an kai, za a je a kai ta Zamfara. Shi muke bukata tsakani da Allah, shi ake bukata a Zamfara. Ba musulmai ne a Zamfara. In musulunci kuke so ku yada, tafi Neja Delta, tafi Port Harcourt, tafi Abeokuta, tafi Anambra, tafi Enugu, ka je can akwai waɗanda ba musulmai ba da yawa, ka kafa musu. Mu anan ku kafa mana abinda tunda musuluncin ya samu, to abinda mutanen mu za su amfani kansu, za su farfado. Amma kullum ana gaya wa mutane sharrin da izala ta zo wa mutane da shi, wani yana nan zuciyarsa ta ɗinke da bakar hasada, ƙarya ne sakin malam Ibnu Taymiyya kake yi. To ka je ka yi tarke Ibnu Taymiyya, ka mutu cikin jakanci da dabbanci da ƙauyanci da balidanci, da sunan kai kana kare Ibnu Taymiyya. Mutumin da ba ma tun da yake watakila kafarsa bai taɓa takowa yankin Afirka ba gaba ɗaya, kawai ka zo ka riƙe wani baibai ɗin mutum, fikirarsa daban da naku daban. Kun je kun ɗauko mana mutanen wasu mutane can, sun je sun ɗebo wani fikira, kuga kun zo kun makala wa mutane da musiba da bala'i. Mutane sun tashi cikin zaman cewan fiƙihunsu malikiya, mazhabansu ash'ariya, ana tafiya cikin tafiya madaidaici. Amma yanzu an kun raba tsakanin uba da ɗa, ɗa da uwa, aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa, mata da mijin shi, duk izala sun farraka su. To me amfani irin haka? Sunan wannan ana kafa. Don haka rukunin su na biyar shine kisa, kisa. Kuma ga shaida za ku ji cewa ƙungiyoyin ta'addancin nan da hannunsu su suka samar. Shine na ƙarshe, sai in buɗe waya insha Allah.
Ƙarƙashin yardar Sarki Fahad, duk malaman duniya na lokacin waɗanda suka kai matsayin mujtahid, waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su, sun amince da wannan abin da aka yi. Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a cikin cewa wannan jihadi ne na ƙaramin musulunci. Don haka waɗannan matasa su je su yi daidai. Fitinar ita ce, waɗannan matasan da suka je suka gama wannan yakin a ƙasar Rasha, sai suka dawo suka ce to yanzu za su tabbatar da gwamnatin musulunci da su da matasan da suka je suka haɗa kai, su ne matasan 'yan Taliban. Su ko su Usama, sunan tasu tafiyar Ka'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yadda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yadda da su akan Ka'idatul Jihad. Ina ma'anar ka'ida? Ita ce runduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ɗiban dukiya ake a ba su sadaka.
Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya, ku tashi ku je ga musulunci can za a ci a ƙasar Afghanistan, ku taimaka. Daga nan Najeriya jama'a akwai da yawa matasa yan uwanmu da suke yunkurin tafiya. Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duk za ku san shi, Malam Rabi Afghani. Me yasa muke ce mishi Afghani da muka san shi? Dalili shine ya karɓi wannan fatawar, yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin ƙasar Afghanistan tare su Usama bin Laden. A ina? Ƙasar Afghanistan. Malam Rabi Afghani kuma ɗan Kano malami ne, yanzu ka je ka tambaya, ka je ka bincike shi tarihi. Wannan abu ne wanda duk matasa, duk malaman ahlus sunna suka amince da shi. Lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata, sai ta ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasar Afghanistan. Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci, sai kuma Amerika ta ce bata yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Mene ruwanta? Na ɗaya dai.
To alhamdulillah, na san jama'a sun saurari maganan wannan mutumin Albani Mushe, sun ji maganansa dalla-dalla, sun ji me ya faɗa cewan wannan abun gwamnatin Saudiya ta yadda da shi, malaman ƙasan Saudiya sun yadda da wannan ƙungiyoyin ta'addancin na duniya. Da haka suka barbaro mana su, suka kawo mana su Najeriya. To amma akwai karatu na musamman da za mu yi lokacin da muka gama da halkan babin aƙida a shafin Sarki Zaki. Za mu shiga babin su na ta'addanci. Za ku sha mamaki, za ku ga abin da ba ku taɓa gani ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka yan uwa, waɗannan abubuwa guda biyar da muka faɗa, ku lura da kyau. Ga shi dai yanzu, ga shi kun ji shi Albani ga abin da ya faɗa cewa waɗannan ta'addancin daga cikinsu ne, su suka koyar, daga wajensu ne, da shaida wa shahida shahidun min ahliha. Da haka abin da muke so a yanzu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, zan buɗe waya, za mu ɗauki wayoyi kaɗan, ɗaya, biyu, uku. Amma dai abin da muka yi magana a kai shine rukunai na ta'addancin Wahabiyawa. Shine na farko tajsimi, na biyu raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai da Allah jiki kenan, sai raina manzo Allah, sai guluwi cikin shehunansu, sai kafirta al'umman manzon Allah, sannan kuma sai kashe al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana magani, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh sayyidi.
Na'am, barka dai, da muke tare?
Sayyidi, sunana Bashir Awal, ina kiran ku da Katsina State, Dandume Local Government, sayyidi.
To barka dai, bismillah. Kaga program ɗin da muke yi?
Eh wallahi muna kan ka.
To bismillah.
Mun kira ne mai godiya da addu'a da fatan alheri.
To Allah ya saka da alheri, mun gode.
Kuma muna roƙon jama'a su tsaya su natsu su fahimci abin da ake ciki. So ake a tsamo su daga cikin halin da muke ciki.
Gaskiya.
Mu yanzu sai dai nan yankin namu babu abin da bamu sani ba.
To ka
Tunda mu rabon mu da a ce mun shiga gidajen mu mun kwanta, mun kai tsawon lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi sai dai kullum kullum sai ga sunan sun hito, ga sunan can sun tai da wancan, gobe can duk barayi, haka muke ta wannan faman sai dai. Kuma duk wannan illar dai ta kafirta bayan Allah. Wallahi sai dai.
To Allah ya kawo muku doki, Allah ya kawo muku doki.
Amin, muna roƙon addu'o'in ku da Allah a yankin nan namu.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da muke tare?
Kana tare da Mustapha Jos aka zama kallahu.
Na'am, Malam Mustapha, barka dai.
Barka dai, muna jin sako na kaiwa inda ya kamata.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma su waɗannan mutane Wahabiyawa ya kamata su buɗe kirajensu su san abin da ake faɗa ba ƙarya ake musu ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk inda suke, wallahi sun san da wannan maganan. Ƙarya kawai al'umma.
Ƙwarai, sun sani.
Wallahi ba abin da suke suna ɓoyewa, su fito su karanta mana littafin Ibn Taymiya.
Ƙwarai.
In ba za su fito ba, to wannan ruwansu.
Gaskiya ne.
To Allah sa ka alkhairi, Allah ja mana kwananka.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ai dagawa ce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Almajiri, da wa muke tare?
Kana tare da Ahmad Awal Adam daga Narawa Kano.
To barka Malam Ahmad Awal, akwai tambaya Kano.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu da muna so ne mu ɗan yi wannan ta'alika kan maganganun ku.
Na'am, to akwai a ɗan yi cikin minti 1 inda hali.
Ok, masha Allah. Na saurari wa'azin Sheikh Barhama Diop yake cewa wato duk wanda muke karanta qul inna ma ana basharun mithlukum ɗin nan yake tsayawa a wannan gurin.
Na'am.
To dai wannan kawai
Na'am.
Bambanci tsakanin mu da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne.
Sannan kuma ya kamata wannan littafin da suke yaban wato Ibn Taymiyyah da shi Rasul Duriya ɗin nan.
Gaskiya ne.
Sun yadda kenan cewa yaban Ibn Taymiyyah shi wannan ba biɗa ba ne kenan, yaban Rasul shi ne biɗa gurin su.
Eh, yaban manzo Allah ne biɗa a gurin su, amma yaban Ibn Taymiyyah ba biɗa ba ne a wajen su.
Wallahi ko Allah ya amara da wannan mutane, Allah kuma ya wani katangan ƙarfe da su.
Amin, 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 amin ya rabbal alamin.
Mun gode sosai, mun gode sosai mu yana kuna ƙoƙari wallahi, Allah saka muku alkhairi da kin Rasulullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Usama kanina, Usama Abu Adam shi ma yana gaishe yana taron ku sosai sosai.
Ayi mana ziyara, ayi mana ziyara insha Allah.
A mu zo ziyara gurin ku insha Allah wallahi afwan.
Amince, mun gode, mun gode.
Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya, da wa muke tare?
Sunana Bashir ne daga nan Niger State.
To Malam Bashir daga Niger, barka dai.
Malam, ni tambaya na guda ɗaya ne.
Allah ya sa na sani.
Akan abun nan, abun da ka yi magana a farko, batun wanda suke tabbatarwa da Allah jiki haka dai da sura. To za mu samu kamar manyan manyan malaman su na wahabiyanci a Najeriya kamar suna rushe kawa'idi. Kawa'idin da kusan shekara da shekaru mun tashi mun ga iyayenmu na karantawa, to shi ne muke so a gaya muna dalilin da yasa suke rushe wannan kawa'idin.
Dalili shi ne kawa'idi zai koya maka tauhidin da zaka gane Allah ba jiki ba ne. Su kuma sun zo suna son su tabbatar da Allah jiki ne, kaga dole su rushe shi.
Eh, kuma kaga akwai wasu sifofi wanda ake kore ma Allah su, to sifofin nan suna so su tabbatar da su ma Allah ne, shi yasa sai an rushe kawaidi tukun sannan su yi wannan.
Yawwa, Sannan kaji gaskiya, wannan shine. Mun gode Malam Bashir. Assalamu alaikum. To mun gode insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwa, daga waya har tana hukin saboda yawan kira. Za a yi haƙuri insha Allah tabaraka wa ta'ala, karatun namu ba ma son mu ja dogon zango. Saƙon da muke so mu isar insha Allah tabaraka wa ta'ala ya isa, Allah ya sa kuma ya zamanto ta iya ha uzunin wa'iya ne insha Allah tabaraka wa ta'ala, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, ya shiri.
Almajiri, barka dai.
Barka da ƙoƙari.
Na gajiya, ya ƙoƙari, ya himma.
To alhamdulillah, ai ku ke ƙoƙari shehi, da mun dai mun kira ka yi maka godiya, Allah saka ma da alheri.
Amin, amin ya rabbal.
Ubangiji kuma Allah ya ƙara basira kan muna jin karatu sosai da ya kamata, ko muna gane muna fahimta sosai wallahi.
Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode.
To saboda haka kuma muna ƙara ma ƙwarin gwiwa da Allah a ci gaba da wannan ƙoƙari da yadda mun san ma kana ƙoƙarin kuma kana haƙuri, kuma Allah dai ƙara.
To barakallahu fikum, mun gode, mun gode.
To masha Allah.
Madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi Abul Fatih Sani Attijani, ina maka fatan.
Almajiri, barka dai.
Sunana Ma'azzam Lawal Rijiyar Lemo.
Na'am. To barka dai.
Sai ina da tambayoyi masu da nake so na yi, to amma abin da yake faruwa wajen su uku kenan ina kira, lokacin da nake son na tambaya sai ka ce a kira daga baya, to kuma in an kira din ba a daga ba.
Eh, tambayan akan karatun da muka yi yanzu ne?
Eh, akwai wata tambayar da zai yi akan karatu ne, amma is very important akan shi wanda yake son a fitar da shi daga wata matsala da yake ciki.
To
wanda ko da ba shi wani za
aka ramaka Allah ya haƙuri, tambayar da ba akan karatu ba yanzu a yi haƙuri, nan filin karatu ne, ga dalilin da yasa aka buɗe waya ake kira. Insha Allah ya haƙuri, kuma yanayin wayan ne zaka samu masu kira suna da yawa, abin da aka yi sai ka yi magana ta WhatsApp insha Allah, na samu dama zan mayar insha Allah.
Ok, WhatsApp da wannan lambar?
A wannan lambar ba ta WhatsApp, akwai wasu lambobin mu da suke WhatsApp daban, suna wasu fejijjikan mu, a duba in Allah yadda za a samu.
Ok, to ba matsala insha Allah.
Eh, Allah ya saka.
Kamar abin nan aka tambaye shi za a iya samun lambar kenan, Yusuf Adamu.
Eh, a tambayi yan uwa, insha Allah za a iya samu. Mun gode.
Ya nake shi, Allah ya ƙara basira da ilimi mai amfani.
Jazakumullahu khairan. So yan uwa, dala ya haƙuri, na san kirori gashi suna da yawa suna ta shigowa. To, assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na wa alaikum salam.
Wa shi an yi lafiya?
Alhamdulillah, ya himma. Na barka dai.
Masha Allah.
Ahlan ahlan. Assalamu alaikum.
Ya himma?
Mun gode Allah. Akwai tambaya?
Eh wallahi shi ba tambaya ba dai. Sai kai jinjinawa da godiya.
To alhamdulillah.
Sai da jinjina da godiya. Sako da ake yadda ake buƙatar sako dai ta yana isowa, alhamdulillah.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Gaskiya domin irin ku a cikin faila ka, alhamdulillah, godiya muke sosai, Allah da saka da
Allah ya raya mu a faidan shehu, ya kashe mu a faidan shehu, albarka annabi.
Amin amin shehu. Yawa kuma kar ku kare abin da kuke.
A'a, Allah ya raba mu da kare, albarka annabi.
Amin. Kuke kuna daɗa abin da karatun da su ɗaliban ma ba su san karatun ba. Ban san karatun ba, ko kuke ta nuna musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi.
Mun gode, Allah ya saka.
Masha Allah.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, network.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan mun rasa shi saboda network. Dala yan uwa, na san za a yi ta kira, amma ina ba da haƙuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu dakata a nan. Allah ya dacar da mu, albarka annabi alaihi salatu wassalam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sa kuma su waɗanda aka yi magana a kansu su ɗauka su yi aiki da shi, albarka annabi alaihi salatu wassalam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. حمدا يليق بذاته وجلاله.